Imani da Annabi Muhammad, sai aka ce wa nurin lazi anzalna, da wannan haske wanda muka saukar wa Annabi Muhammad shine Alqur'ani. Saboda haka ba wani na uku, ba wani na huɗu da Allah ya tilasta ya ce in baka yarda da shi ba kai ba musulmi ba ne.
Gaskiya ne.
Ba ga malaman mazhabobi ba kashi huɗu: Maliku, Hambali, Shafi'i, Abu Hanifa. Haka ne ko?
Haka ne.
To waɗannan guda hudun nan su kansu ya ka junansu akwai saɓani. Zaka ji an ce a mazhabar Shafi'i kaza ne, a mazhabar Hambali kuma ya ce shi bai yadda ba, shi kuma Abu Hanifa ya saba masu. To tambayar da zan yi maka shine, shin a wannan wurin inda wurin Annabi suke ansowa ba su da shakku kwabo da kwabo, ya aka suka rabu?
Haka.
Ba annabin ɗaya ba ne?
Ɗaya ne.
To dan me aka samu saɓani a cikin mazhabobi?
Gaskiya ne.
Nan za ka gane kowa tunanin shi ne ya yi aiki da shi, saboda in dai ba tunani ba ne da ba a samu saɓani ba.
Haka yake.
In dai saƙon da gaske, shi Maliku bai da shakku kawai wannan abun daga Annabi ne, shi ma wancan bai da shakku, to ya aka samu saɓani tsakaninsu? Kuma har yanzu duk wata ƙungiya da ka sani tana bambanci da wata.
Ƙwarai ko.
To tun da wannan abu gaba ɗaya ya zama haka, mu yi sai muka tare muka ce kaga wannan wurin, tun da Allah ya ce ku yadda da Allah, ku yadda da Annabi, ku yadda da Qur'ani, to muna nan.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da aka ga ya saba ma Alqur'ani, to mun yi fakin din shi gefe guda, kuma kai da kai shi muna maka fatan alkhairi. Amma in ka zo da ta'addanci ma ba wai wannan za mu ba, sai ma mun mangare ka.
Gaskiya ne.
Kana zowa kuma muka ga abu ya saba ma aya, sai mun mangare ka. Kana zowa da magana maka kuma ta yi batanci ga Annabi, shi ma wannan ba fashi, mangari ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan ba inda Allah ya tilasta maka ya ce cikin addinin ka kai dole sai ka yi aiki da Bukhari, sai ka yi aiki da Muslim. Shin so kake ka ce mani wai da ba a yi Bukhari da Muslim ba shikenan annabcin Annabi bai cika ba? Abun bai yiwa, addinin bai yiwa yi shi?
Ne shi.
To sauran sahabbai da suka yi ibada har suka koma ga Allah sannan ba a yi waɗannan ɗin ba fa?
Gaskiya ne.
Kuma har kullum misalin da nake shi ne, yanzu da ake cewa shi Ƙur'ani in ka karanta shi, in dai ibada kake yi, to baka iya ganewa, ba yadda za a yi ka fahimta, dole sai in an kawo waɗannan littattafan su Bukhari da Muslim sannan a iya fahimta. To shin yanzu duk mutumin da yake so ya gane addini, kenan kana sanar da shi ne cewa kai ya diba Qur'ani saboda ba a ganewa, ya diba Bukhari da Muslim. Kenan kana koran ma Allah al'umma daga littafin shi, kana kora ma Bukhari, shi kuma mutane kana cewa su tai wajen Bukhari, kasu yi wurin littafin Allah ba a ganewa. Kai abin da kake tallata kenan, kana tallata ma wasu mutane littafin su. Shin wai dan tambaye ka, shi Bukhari da ya ɗauko littafi zai rubuta, shin a ina ya fahimto? Tunda ai fahimta ce.
Ƙwarai ko.
Daga wani littafi ya fahimto har ya ce bari ya rubuta don wasu su rikice? Tunda bai yi zamani da Annabi ba, bai yi zamani da sahabi ba, bai yi zamani da tabi'i ba, amma shine ya guji kada wasu su shiga cikin rudu, bari ya rubuta musu. To shi ina ya gani ya gane ya ce bari ya rubuta kada wasu su rude? Ai taimakon al'umma ne yayi ko? Ya ga saboda kada wanda ba su gane ba gare ya masu bayani su gane. Haka ne?
Yake gani.
Tunda a fahimtar shi haka yake gani. Tunda ai sahabbai ga baki ɗaya lokacin sun kare, tabi'ai sun kare, amma shi sai gudun kada jama'a su halaka ya ce bari ya musu bayani yadda za su gane. Haka ne?
Haka.
To shi ina ya gane? Kuma ina ya samu wahayi aka ce mashi daga shi basira ta kare, ba mai basira?
Ƙwarai ko.
To yanzu yadda aka yi ya gane ɗin nan, ni masu suka ban da yanci in gane ta nan. Kuma wa ya gaya mashi waɗanda suka yi shi basira ba za su zo ba?
Ƙwarai ko.
Basira ce fa daga Allah.
Haka yake.
Saboda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana ya aiko Annabi Muhammad da shi ake koyi kawai. Domin nan aya ce ta innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Waɗanda suka yi imani su ne waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da Annabi Muhammad. Wa idza kanu ma'ahu, idan sun kasance tare da Annabi Muhammad ala amrin jami'in, akan wani abu na taro, su mumine na ƙwarai, lam yazhabu, ba su tafiya, hatta yasta'zinuhu, sai sun nemi izinin shi. Kenan idan ana wani abu na taro, to bai yiwuwa su tafi su bar Annabi sai in sun nemi izini, Annabi ya ba da izini ya ce ku tafi. To tun da haka ne, innal ladzina yasta'zinunaka, a'a, innal ladzina yasta'zinunaka, lallai waɗanda suke neman izinin ka in za su tafi, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, waɗannan su ne suke yin imani da Allah kuma suke yin imani da Annabi. Kenan Allah ya ba Annabi taro na mitin, to ba wani wanda yake da iko kawai ya tashi sai dai a gabai nan, sai in ya nemi izinin Annabi, Annabi ya bashi izini sannan ya tafi. In ya ce mashi ya tsaya kuma wajibin shi ne ya tsaya.
To anan akwai wata aya kuma cikin suratul Tauba.
Na'am.
Dan kan wata rana wani ya yi ma tambaya. La yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Waɗanda suke neman, na'am. Innal ladzina yasta'zinunaka ko? Yace to network ya mashi tutsu, yace innal ladzina yasta'zinunaka, lalle waɗanda suke neman izininka in za su tafi. Ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, waɗannan su ne suke yin imani da Allah kuma suke yin imani da manzon Allah. Wannan anan cikin suratul Nur kenan. Masu neman izininka su suke yin imani da Allah, suke imani da manzon Allah. Can a suratul Tauba kuma sai aka ce innama yasta'zinuka, lalle waɗanda suke yin neman izininka in za su tafi, allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, su ne waɗanda ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da Annabi. A gane bambancin karatun? Nan an ce waɗanda suke neman izini su ne masu imani. Can kuma suratul Tauba aka ce waɗanda suke neman izini marasa imani ne. To me bambancin? Ka san akwai masu neman laihin Qur'ani. Ka san yanzu fa ba wai laihin masu suka ma ake nema ba. Idan ana so a yi man raddi, Qur'ani ake zuwa aji a ce to cikin Qur'ani ina kaza, ai Qur'ani ma bai da kaza. Shi kuma wanda ya sabkar da littafin Allah shi ya ce komi na ciki.
Ƙwarai ko.
To sai ka zo kana ƙalubale kana cewa ina kaza cikin Qur'ani, kaza ma ina masussukan yake, ai babu kaza cikin Qur'ani. Wallahi Allah kake maraddi.
Haka yake.
Amma baka gane ba, kiyayya ta sa kana suka addinin Allah. Kuma wai dan Allah zan tambaye ka, gobe wani bayani za ka yi ma Kiristoci in kana so ka wasa Qur'ani, ka ce Qur'ani babban littafi ne da aka sauka ma al'umman musulmi wanda yake ɗauke da komi da komi, ya za ka yi bayanin? Nan dai dalilin masu suka ka zo ka tuɓe ma Qur'ani riga, ka ce ba komi ma cikin shi, ba yadda za a gane ibada, ba yadda za a yi ibada, duk wanda ya bi shi ma wuta ya, in dai shi kadai ka bi wuta kai. To sai ka je kuma Kirista kana so ka yi mai bayanin littafin Allah wanda Allah ya saukar ma annabinka, ta ina za ka faro?